Imam Abu Ja'far at-Tabari rahimahullah cikin Jami'ul Bayan an Ta'wili ayil Qur'an yake cewa abin da yake daidai, shi abin da ya rinjayar tafi akan sai ce shine za mu taƙaito akan cewa al-kaba'ir game da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaba'ir ne. Yace don haka hadisin da ya zo da ambaton cewa al-kaba'ir ƙwaya huɗu ne, to wannan zai zanto za a ɗauke shi a matsayin manzon Allah ya faɗa abin a dunkule ne. Wanda ya zo kuma da ambaton cewa sun kai bakwai, to a nan manzon Allah ya me ya fayyace, ya yi me ya fayyace shi, tare kuma da wani ɓangaren da ambaton sa ya zo a cikin hadisin da ya zo da ambaton bakwai zai shiga wani ɓangaren da ya zo a cikin hadisin da ya zo da ambaton ababe huɗu, kamar batun ƙarya ɗin. A gane ba, kaga abubuwa da yawa za su iya shigo cikinta. Shi al-Imam Abu Ja'far abin da ya tafi a kai kenan, wanda kuma lalle haka yake. Abin da manzo Allah ya ambata cewa daga cikin kaba'ir, to lalle kuwa kai tsaye wannan yana daga cikin alkaba'ir. Da kuma abin da manzo Allah sallam yayi bayani ta fuskar kamar tsinuwa din ko bayanin narko na azaba, to wannan shi ma nuni ne akan cewa lalle yana daga cikin alkaba'ir, yana daga cikin wato ainihin alkaba'ir. Wanda wannan shi ya bayu Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda ya gabata a rana ita cikin Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an, ya ce al-kaba'ir shine dukkan wani abin da aka saba wa Allah da shi, dukkan abin da Allah ya hana, to wannan kaba'ir ce. Duk da Abul Abbas al-Qurtubi cikin al-Mufhim ya nuna cewa wannan magana bata inganta ba, saboda ya za a ce dukkan abin da Allah ya hana? A'a, shi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma yana nufin dukkan abin da Allah ya hana a matsayin mai laifi babba. Tunda nan ma da Allah ce in tajtanibu kaba'ir, sai ce mai matun hauna anhu, abin da ake hana ku gamar shi. Kaga ma batun hanin ya zo kenan. Shi wannan Abdullah bin Abbas wato ainihin yake nufi, wato nuni akan cewa alkaba'ir din ba su da iyaka iyakantacciya. Haka ya zo daga Abdullah bin Abbas cikin Jami'ul Bayan cewa sun fi kusa da 70. Mun gane ba? Cikin Jami'ul Bayan na Abu Ja'far Tabari da Musannaf na Abdurrazzaq. Kuma haka ya zo daga Abdullah bin Abbas cikin Jami'ul Bayan da Shu'abul Iman al-Baihaqi yake cewa alkaba'i sun fi kusa zuwa ga 700. Me yake nuna maka na Abdullah bin Abbas radiyallahu yana nuna maka cewa babu wani adadi iyakantacce wannan za a ce adadin kaba'ir kaza ne. A sun shafi dukkan laifin da Allah ya hana subhanahu wataala. Yace in bawa yana da azaba, ko aka yi batun tsinuwa a kansa, ko aka yi batun kaza a kansa. Wanda wannan shi ya bayi marubuta suka sha bamban da juna. Shamsuddin Zahabi rahimahullah yana da littafi Al-Kaba'ir da ya rubuta, wanda ya ambaci Al-Kaba'ir din zuwa 70, ƙwaya 70, ababai da ya lissafa zuwa ƙwaya 70. Duk da yake wajen bayanin mecece kabira min al-kaba'ir ya faɗaɗa ƙwarai da gaske, wajen ta'arif ya faɗaɗa ya zurfafa ƙwarai da gaske. To akwai littafin Alkaba'ir wanda yake shi ya fi yaɗuwa a hannun mutane, wanda yake cike da hikayat da kisas. Wannan bai tabbata zuwa ga Az-Zahabi ba, an gane ba, bai tabbata zuwa gare shi ba. An kakkara abubuwa da yawa wanda Az-Zahabi bai san da su ba. Sannan kuma ya ƙunshi tashifat, tahrifat, saqatat, an gane ba. Da haka daga baya aka samu a Sheikh Mashahur Hassan Al Salman hafizahullah min tullab Sheikh Al-Albani rahimahullah, ya zo ya yi bincike ya samo asalin nusukha ta Shamsuddin Zahabi, ya yi ta haƙiƙi da takhariji na ilimi sosai. Yana nan an buga shi, yana nan an buga shi. To wannan shine asali ta haƙiƙi Mashahur Hassan. To bayan Zahabi kuma da shekara 200 da ɗoriya sai aka samu Ibn Hajar Al-Haitami, shi kuma sai ya zo ya Azzawajir an Iqtirafil Kaba'ir. To shi kuma wajen bayanin menene alkaba'ir, shi ma nan ya faɗaɗa bayani, ya zurfafa, ya ma kai mutuƙa sama da Az-Zahabi ɗin. Sannan ya lissafo kaba'irai ɗin 400 da ainihin 67, tare da kawo hadisai wanda ba su inganta ba, wasu ma mawdu'ai ne, wasu da'ifai ne, kamar da shi ma Az-Zahabin ya faɗa cikin wannan, rahmatullah alal jami'. Duk da yake Az-Zahabi malami ne na hadisi, amma za ka ɗauki wannan min babin tahzir. To Ibn Hajar Al-Haytami, akwai Al-Haythami mai Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, sirikin Al-Mizzi wanda yana auren yarsa Zainab.
Malamin Al-Hafiz Ibn Hajar kuma abokin karatunsa wajen Al-Hafiz al-Iraqi. Al-Hafiz al-Iraqi shi Nuruddin al-Haisami sirikin Al-Hafiz al-Iraqi ne, ba al-Mizzi ba. Wato yana auren 'yarsa Zainab. Shi Nuruddin al-Haisami yarwa Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi. Mun gane ba? يقول راجي ربه المقتدر عبد الرحيم بن الحسين الأثري، كما يندك فرا cikin wato ainihin at-tabsira wa tadhkira alfiya ta shi al-Imam al-Iraqi, shine Abdurrahim bin Hussein al-Imam al-Iraqi. To shi Nuruddin al-Haythami sirikin sa yana auren yarsa Zainab. To kuma malami ne ga Ibn Hajar, kuma abokin karatu Ibn Hajar ne wajen shi al-Iraqi da shine Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi rahmatullah al-jami'. An gane? Wato wannan malami ne na hadisi wanda ya tumbatsa ƙwarai da gaske, wanda shi ya rasu hijira tana shekara wato ainihin 800 da ainihin bakwai, 807 ya rasu. Shi kuma al-Iraqi ya rasu kuma hijira tana shekara 806 da shida. An gane? Ibn al-Mulaqqin kuma shi kuma ya rasu tana shekara 805. Sirajuddin al-Bulqaini, bisa ga abin da yake mafi inganci akan ce masa al-Bulqini, amma al-Bulqaini haka yake a rubuce bi khatt yadihi. To shi kuma ya rasu 804. An gane ba? Shine Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Zailud Durar al-Kamina yake cewa kaga wani iko na Allah, Allah ya nuna mai cikar ikonsa game da halittunsa. Ya ce waɗannan malaman guda uku, Al-Bulqaini, Ibn al-Mulaqqin, al-Iraqi, ya ce su ukun nan kowanne an haife shi kafin ɗan uwansa da shekara ɗaya, kuma sai zamana kowanne ya rasu mai bayan ɗan uwansa da mai da shekara ɗaya. An gane ba? Ya ce kaga wannan yana nuni akan mai cikar iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka shi wancan Alhaitami ne bitta la bitha, shi sufi ne wanda yake mai zurfafawa ƙwarai da gaske, mai alfatawar hadisiyya, mai alfatahul mubin sharhi na al-arba'un an-nawawiyya, mai kuma a Fathul Ila bi sharhi al-Mishkat, duk da bai karasa shi ba. To shi ya zurfafa ƙwarai da gaske, har ma yana kausasa magana kansu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, kai har ma ya kafurta Ibn al-Qayyim Sheikhul Islam. Mun gane ba? Wannan kenan. To shi yana da az-zawajir an iqtiraf al-kaba'ir. To shi ya faɗaɗa ya zurfafa wajen kawo mawdu'an abubuwa. An gane da kyau? To wannan kenan. To shine ma Ibn Hajar yake faɗa cikin al-Majma'ul Mu'assis, yake cewa yanda Al-Haythami yake yin hidima ga malaminsa al-Iraqi, ya ce shi dai bai san wani mutum ba da za a iya samu iya haka ga malaminsa. Irin hidimar da Al-Haythami yake ga al-Iraqi da kyautatawa da yake masa, ya ce to bai san wani mutum ba da za a iya samu ya iya haka ga malaminsa. To ina ganin wannan ma shine abin da ya duba shi al-Iraqi ya bashi yarsa Zainab. Ya ce kuma mutane ne masu ibada, ya ce shi da matarsa ba su da aiki sai sallar dare. Ya ce ni dai ban ga mutum mai sallar dare irinsu ba. Mun gane ba? To haka kuma su ma malaman hadisi dama haka suke. Kamar da shi kansa Ibn Hajar din As-Sakhawi yake faɗa cikin Al-Jawahir wa Dirar fi tarjamat Sheikh Islam Ibn Hajar rahimahullah, yake cewa wani mutum da yake cutar da Ibn Hajar, yake zagin sa, yake masa batanci, yake masa hassada, yake kago abubuwa da bala'i da shari da kage. A shekaga an jima ana wannan abin kenan ga bayin Allah. To ana nan kwatsan kawai sai labari ya zo Ibn Hajar, shi As-Sakhawi yana wurin, cewa ai wannan mutum fa yayi abin kunya, an sa shi a prison. Ma'ana za a yi wa Ibn Hajar albishir, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take sai ransa ya ɓaci. Nan take sai me? Sai ransa ya ɓaci. Ya nuna rashin jin daɗi. Me yasa Ibn Hajar ya nuna haka? Saboda mutumin da yake ɗauko kyakkyawan aikinsa yana baka? Eh? An gane?
Ka so a ce an takaita wannan abin da yake? Ai ba ka so ba. Domin duk wanda zai zage ka, ya maka shirri, ya maka kage, ya ci naman ka, ai ka kyakkyawan aikin sa yake baka. Ba haka yake ba? Hadisi muflis cikin Sahih Muslim, wanda asalin sa yana cikin Sahih Bukhari na Abi Huraira. Eh, ai duk wanda zai zauna ya zage ka, ya bata ka, ya ma shirya, ma kage, ya yi giba, to fa kyakkyawan aikin sa yake ɗaukowa yake baka. Ka kai abin ka yi murna ne, ka yi farin ciki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Qayyim ya ambata cikin Madarijus Salikin, yana bayani akan alfutuwa, kaiwa mutuka wajen kyakkyawar mu'amala. Sai yake cewa wani makin Ibn Taymiyyah mai yawan rigima da shi sai ya mutu. Sai na garzayo zan yi Ibn Taymiyyah bisharar cewa makinsa ya mutu. Ina gaya masa, ya daka mun tsawa, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take sai ya tashi ya nufaci gidan mutum, ya musu ta'aziyya, ya ce to dukkan abin da yake kansa na nauyi daga ya dawo kaina, duk abin da kuke buƙata ku zo wurina. Wato a matsayin mai tukucin abin da ya masa na bashi kyawawan ayyukansa, to bari kuma shi kuma ya saka masa da wannan. Dan me? Kun gane? Dan ya ci gaba da samun me wannan ladan ta hanyarsa. Tunda ya mutu, kaga zagin da yake zabatanci, kyakkyawan aikin da zai samu yayi me? Ya yanke. To dan kada abin ya yanke, to bari ya ci gaba da kuma me kyauta iyalansa, dan da ya ci gaba da samu. To kaga bayin da suka san Allah kenan, ba sa damuwa. Gane ba? Ba sa damuwa. Shi yasa in ka waye gari ka zanto wanda za a zaga ayi wa sharri, ah to inda ka zama kayan banza, akwai wanda zai zage ka? To kai zaka so a mai da kai banza? Zaka so? To tunda ba zaka so a mai da kai banza ba, to shi kaga za ka samu matsala kenan, dole za ka samu matsala. To wannan shine a nuni akan cewa yanda abubuwa suke ainihin guda. Saboda haka alhaitami a kula, ba alhaisami ba, a kula. To wannan shine a ainihin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Za mu shigar da ku mudkhalan karima, wato ainihin shigarwa a bari girmamawa ga mashiga ta girmama. Bisa wannan kira'a wa nudkhilkum madkhalan karima, za mu shigar da ku wurin shiga wanda yake na karamci, kamar yadda Dabarani ya fassara haka cikin at-Tafsirul Kabir, da kuma Al-Thalabi cikin Al-Kashf wal Bayan, da kuma Al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, rahmatullahi al-jami'. Ragowar bayani, duba ga lokaci yayi, rana ita sai mu dora, sai kuma mu ci gaba insha Allah. Wa bihadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil.